Saura kashe Bello Turji. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku, don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, kana ku danna mana alamar liking. Da ɗumi-ɗuminsa, yayin da aka tabbatar da cewar jami'an tsaro sun sake kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga a jihar Katsina, wannan al'amari ya sa al'umma sun fara jinjina wa jami'an rundunar 'yan sanda da ta fara wannan aiki bayan kashe mai gida kuma shugaba jagoran 'yan bindiga, wanda kuma mai gida ne ga Bello Turji, wato Halilu Sububu. Wannan nasara ta kashe wannan shi ma shugaban 'yan bindiga mai suna Ɗan Kundu babu shakka gagarumar nasara ce ga rundunar 'yan sandan Najeriya. Sanin kanku ne dai, jami'an rundunar sojoji da suka hallaka Halilu Sububu, wasu al'umma sun fara haɗa musu kuɗaɗe domin ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kamar yadda fitaccen lauyan nan wato Bulama Bukarti ya tabbatar da cewar iya tawagarsu sun haɗa naira miliyan 1.800 za su danƙawa wannan kwamiti ko kuma wannan runduna ta sojojin Najeriya da suka hallaka Halilu Sububu. Kana sun lashe takobin sai sun kawo ƙarshen duk wani ɗan bindiga a yankin arewacin Najeriya. Wanda hakan ya tabbatar da cewar sun fara jin matsi yayin da shahararren ɗan bindigan nan wato Bello Turji aka gano shi a wani bidiyo yana kamar zai yi kuka, yana buƙatar sulhu, yayin da yake wasu kalamai da ke nuna cewar gwiwarsa ta yi sanyi ganin yadda aka fara takura musu wajen ganin an kawo ƙarshen ta'addancinsu da kuma hallaka su baki ɗaya domin su daina ta'addancin da suke yi, arewa ta dawo zaman lafiya. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa. Muna sauraron comment ɗinku.